Jam'iyyar ADC tana kira da a dakatar da dukkan wani abu na hantara ko ƙoƙarin tauye 'yan adawa, tun daga kan Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i da sauran shugabanni, dangane da harkokinsu na siyasa a jihar Kaduna.
Magana.
Wannan taron da kuke gani taro ne da aka yi da manema labarai, wanda jam'iyyar ADC su ne suka kira wannan taro. Kuma an yi taron ne ƙarƙashin jagorancin a Profesa Muhammad Sani Bello Mainan Zazzau. Jam'iyyar ADC ta bayyana gwamnatin tarayya a matsayin wacce take ma sauran jam'iyyan adawa bita da kulli, musamman ma jam'iyyar ta ADC. Ga cikakken bayanin abin da ya faru a gurin taron.
Jam'iyyar ADC tana kira da a dakatar da dukkan wani abu na hantara ko ƙoƙarin wato tauye 'yan adawa, tun daga kan Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i da sauran shugabanni, dangane da harkokinsu na siyasa a jihar Kaduna. Dukkan hukumomi, musamman hukumomi da suke tabbatar da yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, misali hukumar EFCC da ICPC, muna kira a gare su da su nuna cewa suna cin gashin kansu ne wajen gudanar da aikinsu, ba kuma suna fifita ɓangaren jam'iyya ko gwamnati mai mulki ba.
Sakona daga jama'an jihar Kaduna: farko, mu yi zaman lafiya. Na biyu, mu yi amfani da hankalin da Allah ya bamu da natsuwan da Allah ya bamu. Kada mu yi zaɓen tumun dare, mu rinka dubawa mu tabbatar da cewa mutanen kirki wanda suke da alamun za su iya taimaka ma jihar su ya kamata, tun daga matakin kansila zuwa shugaban ƙasa, su ya kamata a nemo, ko da ba su da sha'awar takarar, a nemo su su zo su shiga su yi. Ƙasan nan ta shiga wani ƙarni na la haula wala quwwata.
To sai bi fatan Allah Ubangiji ya sa a dace, Allah Ubangiji kuma ya sa lokacin zaɓe a yi tsarkakakken zaɓe, a kuma yi zaɓe cikin kwanciyar hankali. Kowa ya zaɓi abin da yake so. Muna godiya.